Amina ko? Shi mai neman fa. Bawan Allah, bawan Allah, ya sunan mai neman?
Gemu da gemu su A yi abin arziki.
Kai ne wakilinsa ka zo karɓan masa.
A yi kawai. Ana daidaitawa.
To ga uban yarinyar shi kuma sai ka nema.
Saboda kana ji ba, kaga dai shi wannan kamar yadda na faɗa maka shine kanin uwarta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi kuma wannan shine limamin wajensu ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Wannan ko dama ba sai na faɗa maka ba, ka san mutane dama da shi wannan. To saboda haka.
Lafiya dai? Haruna! Haruna, me ya faru?
Yaro ya jawo.
Kaga. Kaga, kai.
Me ya faru Haruna?
Yaro, Haruna. Haruna. Kai, kai, baka ji ne?
Wai faɗa kuka yi ko me?
Haruna, me ya faru? Me ya samu Aminu? Me ya samu Aminu?
Faɗa suka yi ne ko menene?
Me?
To kai abokin ango.
Menene?
Malam. Allah ya masa rasuwa. La ilaha illallah.
Kuma ka tsaya duk kana ta wannan abubuwa? Waye ba zai mutu ba?
Wai shi ɗin? Zo nan.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan Allah ranar mutuwa ake kuka, ranar murna ana kuka, to yau kukan ne ya zo domin ango Allah ya mai cika akramukan lau. A saurara liman yana magana.
Jama'a salamu alaikum. Kafin a zo da wannan labari mai zuwa da shi ma da kuka ya zo mana. To kukan nan shari'a ba ta bukatarsa. Kowane abu yana da muhallinsa. Dama ba ku yi alkawari da Allah ya ce ba zai kashe wani ba. To tunda kowa zai mutu ba wani abin mamaki ba ne, kuma shi lokaci ya aje. Ba harkokin da kake yake duba kana wani abu sai ka gama ko za a ɗaura aure, ba ruwansa, time ya aje, in ya zo ko me ake zai yi kawai. Saboda haka babban abin da mamaci ya fi so tun daga yanzu ku yi masa addu'a. Shi kenan Allah ya masa rahama. Ba wani abu. Wannan ba sabon abu ba ne.
Allah ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji kansa. Subhanallah.
Oh, Allah ya kawo mu. Kamar yau aka haifi Aminatuwa, gashi har Allah ya kawo mu bikinta. To Allah dai nuna mana haihuwarta. A'a, Allah ya nuna mana haihuwa kuma Allah ya nuna mana aure. Wallahi, kai. Abin ba wahala. Tafa. Shi kenan. Baƙi kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Inda aka yi taron nan lafiya, Allah sa a gama lafiya.
Zo da Allah, zo.
To.
Malam, ina hula kuma ka shigo haka da sauri ko an daura auren?
Wata hula ake.
Yaya dai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Malam yaya lafiya?
Ni yanzu me zan ce wa Mina?
Me i faru?
Me zan ce wa Mino kai? Ohoho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa Aminu rasuwa.
Wani aminin?
Zakuna sun cinye Aminu a rafi.
Wani aminin?
Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, Amina, Amina.
Ki haƙuri Amina. Haka Allah ya ƙadarta miki. Mutuwa tana kan kowa. Mu kanmu mun ji zafin rashin Aminu. To amma babu yadda muka iya. Kwanan shi ya ƙare. Allah bai alƙawarin cewa za ku rayu da shi ba. Allah ya ji ƙanshi. Mu kanmu mutuwan nan ta taɓa mu. Ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri, kowane bawa da irin ƙaddararsa. Allah ya baki madadinsa, kin ji Amina? Ki haƙuri.
Ki haƙuri, Allah ya sa ba za ku rayu da shi ba. Allah ya kawo ƙarar kwanansa a lokacin da za ku yi aure. Ki haƙuri Aminatu. Mu ma ba mu ji daɗin wannan lamari ba. Mu mun fi ki jin zafi ma. Sai dai ba mu shiga zuciyarki mun gani ba. Ki haƙuri Aminatu. Ki haƙuri. Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama. Annabi isan da zuwansa. Ki haƙuri. Babu komai, Allah ya baki mafi da shi.
Ashi malam ma ya tafi ya kira mai kemis, bai san makin farfaɗo ba. Na san shi ba yana can yanzu a rikice. Allah ya ji kan Aminu, yaran kirki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kika ce?
Ce ka bani igiyar nan na riƙe tun kafin ɗan kauyen nan su zo su ce na mai da kai mijin ta ce tun kan mai aure.
A to me a ciki da na riƙe miki iya ba wani abu ne ba. Kuma in ma na riƙe miki igiya ai kin sani soyayya ce ta kawo haka. Ki bari ki jin ga miki. Ni na fi so ma a ce min mijin ta can ma. Ke ba ma mijin ta ce, gara a ce min mijin kafin ta ce ma. Saboda in dai muka yi aure na saka ki a gidana, duk abin da yake so in yi miki kafin ki faɗa min ni zan je in yi shi. Ai ba wani abu ne ba ai.
To Allah Ubangiji ya bar mu tare mutu raba.
Amin amin, ai mutuwan ma da a ce ana mutuwa tare ma ai da tare mutu ma a je abin ne mu tare, ai ba wani abu ne.
An ce abin da mutane biyu tare ne.
A to soyayya me ba ta saka? Ai babu abin da soyayya ba ta saka. Amma mutu tare da ni da ke aje abin ne ma a rami ɗaya ba wani abu ne ba. Allah ina gaya miki. Allah wallahi, to me a ciki? Ita soyayya in dai ta ƙarfi babu abin da ba zai iya faruwa ba. Ko ba ki gane ba? A to kuma yake tsaki na tuma igiya ce ba wani abu kin gaba. Ba nauyi ba komai menene a ciki. Ai gara ma rinka ce mijin ta ce din ba komai.
Wai menene irin wannan abu? Wannan tashin hankali da me ya kama? Eh? Menene irin wannan abu? Kai ni fa abun fa ya ishe ni fa. Shuru shuru ba tsoro ba ne ba fa wallahi tallahi.
Malam lafiya ka shigo kana faɗa me ya faru?
Yanzu mu kurin shikenan mun zama abun nuni, mun zama abun mun shiga bakunan mutane da idanunsu. Mu ne abun zagi. Waɗannan yaran. Kai.
Me aka ce me ya faru kuma? Wani abin suka yi?
Komai ma ya faru. Ba abin da ma bai faru ba. Yanzu kenan waɗannan yaran su za su ja mana abin zagi kullum shi kenan a cikin garin nan mun zama abin nuni. Ba kalma ta daɗi a bakunan mutanen garin nan a kanmu sai dai ta banza sai zargi.
Wai ba haka ba malam, yanzu me aka ce sun yi ko kuma za su aikata ko kuma a'a sun ma riga sun yin ne ko menene?
Li'ila fi quraishin wallahi duk wanda yake zagi na ni ban yafe ba wallahi. Wallahi ban yafe ba. Akan me?
Hasbunallahu.
Shikenan yanzu waɗannan yaran shikenan za su zuba mana da mutunci da kima shikenan. Kan jama'a. Eh?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Suwai ba.
Na'am.
Yace a gidan namu?
Yi wallahi. Ina yini?
Lafiya lau. Lafiya kalau, ya maman naku?
Lafiyan talau.
Sannu.
Ya mai jiki kuma?
To, jiki mai jiki ga ta nan jiya yau. Nayi har na gaji. Na ji daɗi da Allah ya kawo ki. To yanzu da kika zo ta kilan kika yi mata wa'azi ta gane cewa mutuwa tana kan kowa. Shi da ya tafi bai yi sauri ba, lokacinsa ne yayi. Mu kuma da muke nan ba jinkiri muka yi ba. Amma a ce mutum ba zai zama mai tawakkali ba. Shi kenan dan ka yi rashin abin da baka da iko a kai, ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi walwala.
Wallahi mama, abin da babanmu ta gama faɗa kenan kafin in fito.
Allah sarki Saratu, wallahi ina ta so ma in shiga in mata godiya irin ɗawainiyar da ake yi da Aminatu. Na aiki Nana ta yo min cefane, har yanzu bata dawo ba. Kuma kin ga ba na fita in bar wannan yarinya ita kaɗai a cikin gida ba. To shi yasa bai shiga ba wallahi. To amma yanzu tunda Allah ya kawo ki shikenan. Zan iya barin ku ke da ita in shiga gidan tunda na kai sati 2 rabona da gidan. Sai in samu in je mu gaisa tunda dama na kai kusan sati 2 ban leƙa ba.
To shikenan mama.
Eh, da Allah ko a ringa iza mun wutar.
To shikenan, sai kin dawo.
To.
Amina, ya jikin da? Allah ƙara sauƙi. Ina so ki cire komai daga cikin rayuwarki. Ki koma rayuwarki kamar ta da, ki warware, ki sake ki mu'amalanki, ki sani cewa fa mutuwa ta Allah ce.
Ke ma ki san ba abu ba ne mai yiwuwa. Da koma rayuwa na yadda nake da. Domin ba zan taɓa iya rayuwa da rashin Aminu ba.
Za ki saba dole. Sabida ko biki manta da shi yanzu ba, dole za ki manta da shi sabida za ki aure ki tafi gidan wani. Kin ga ko shi ya mutu ya tafi shikenan, har abada ba zai sake dawowa ba.